Masoya su gane haƙiƙa duniyar nan. Idan baka ɗau halitta ta so ba, zama ba zai yi daɗi.
Ina so dan masoya su gane haƙiƙa a duniyar nan. Idan baki ɗau halitta ta so ba, zama ba zai yi daɗi.
Ka saƙoƙin masoya na kun so ƙauna za na furta. Rike naka a hannu, soyayyar gaskiya ba ta kwaɓa. So ya fi dare da rana, ya haskaka zuci har ƙasashe. Kuma ya so a gunmu sanadin so aka bincikawa. Ya ɗauko aina shi ne ƙasashe da dama tun a can ma. Waye ya san ƙarhin so, mutum ko aljan ba ya furta. Ya ɗauko nauyukan so ya samu nishaɗi mun ka karɓa. Da harshe da zuciya ne suke nazarin ƙauna a rushe. In ka ce ba ka yin so, maye ribar ka a duniyan nan? Domin shi ya bi dabba, mutum, aljan duka mun riƙe shi. Ya sa kwantar da zuci yana tashi in ka guje shi. Maye riba a so ne ka so mai son ka sai ka aura. Yana aiki da zuci, alamun shi fuska ta nuna. Turawa duka sun yi da mulkin so suka dinga wasa. Ya zamo wannan haske mai jan annurin zuciya ne. A so ka sai ka nuna da Larabci suna habibi. Ba za ya zamo haramun domin manyan mu sun ka shaida. Idan ka yabba mai so, ashe shaidar ƙauna ka nuna. Yakan mulkin mutum duka mulkin shi bai kai na so ba. Da shi kwa muke ta kunsar karatu mako ɗan siyasa. Allah shi ne ya yi so ya ba sa mukami mun ka karɓa. Idan kai ba ka yin so, ka yau binciken lafiyarka. Da yardar sa muke yin kasuwanci ya zama gata. Da shi kwa muke ta aure mu kau da batun ƙarya a fili. Yakansu daban-daban ne amma sunansa guda a fili. Komai in ba ka san shi ba za ka yarda ya zo gurinka. Ya zo gurinka, ku ɗau amsa ta ‘yan uwana.
Ina so dan masoya su gane haƙiƙa a duniyar nan. Idan baki ɗau halitta ta so ba, zama ba zai yi daɗi.
Ina so dan masoya su gane haƙiƙa duniyar nan. Idan baka ɗau halitta ta so ba, zama ba zai yi daɗi.
Ina so dan masoya su gane haƙiƙa a duniyar nan. Idan baki ɗau halitta ta so ba, zama ba zai yi daɗi.
Idan baka ɗau halitta ta so ba, zama ba zai yi daɗi.